Wassalatu wassalamu ala qa'idil qurul muhajjirin Abu Abdullahi Muhammad bin Abdullahi salawatullahi wassalamu alaihi ajma'in. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan makaranta mai daɗaɗɗen tarihi, Madarasatul Dariqul Islamiyya, wadda take tare da ƙanwarta Madarasatul Sufunin Naja Islamiyya. Mun zo a madadin shugabancin ƙungiyar haɗa kan makarantun Islamiyyu da matasa da ke kudancin Nasarawa, wato Jam'iyyar Itiqan Madarasin Islamiyya. Mun zo domin taya junanmu murna da farin ciki da kewayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a tare da ni akwai mataimakin daraktan ilimi Malam Ayuba Abdullahi Muhammad Gidan Madugu, akwai Malam Usman wanda shine kakakin wannan ƙungiya tamu, ma'ana PRO, akwai Malam Ibrahim mataimakin sakatare, akwai Malam Anas Abubakar ko Malam Anas Musa wanda shine financial secretary na wannan ƙungiya, da kuma shi kansa babban malaminmu mai unguwa Malam Magaji wanda yana daga cikin iyaye na wannan ƙungiya tamu. Muna fatan alkhairi ga wannan makaranta, duba da cewar muna da sanin cewar iyaye da yara kowa yana ta ƙoƙari da shauƙin ya ga 'ya'yansu sun yi karatu. Saboda haka ba za mu tsawaita ba, fatanmu yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma kamar yadda mai unguwa ya ambata mana cewar akwai jigo ko kuma jagora na wannan makaranta, mai unguwar Badawa Malam Alhaji Isa Idris, yana kwance baya ba shi da lafiya. To muna tawassuli da wannan zama, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tashi kafaɗinsa, ya ba shi lafiya, ya sa ya zama kafara a gare shi. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, muna addu'ar Allah ya ba su lafiya. Zan mika abin magana ga shi mataimakin daraktan ilimi Malam Ayuba, ko da kalmomi biyu ne zuwa uku ya gaya mana. Allah ya tashe mu lafiya, Allah kuma ya ba da lada ga dukkan waɗanda suka hidima a wajen wannan taro. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.